Saboda haka masu kallon mu, a wannan shirin namu na kiwon lafiya mun kawo muku abubuwan da ya kamata masu gyambon ciki su ƙaurace mawa. Yanzu za ku ce menene gyambon ciki? Wasu sun san gyambon ciki, wasu kuma sun san shi a matsayin ulcer. Wannan ulcer ɗin ya riga ya mamaye ko ina, amma a Hausance gyambon ciki ake kiran shi, kuma wannan ulcer ɗin na ciki ne, ulcer ciki. Saboda haka yanzu haka za mu kawo muku yadda abubuwan da ya kamata mu yi domin mu ƙaurace wa kamuwa daga wannan cutar ta gyambon ciki. Ku sha kallo lafiya.
Kiwon lafiya. Abubuwan da suka kamata mai gyambon ciki ta ƙauracewa. Likitoci sun bayyana cewa abinci ko cin yaji ba sa janyo gyambon ciki, saɓanin yadda mutane ke tunani. Sai dai idan mutum na da gyambon ciki, to akwai wasu nau'o'in abinci da ya kamata ya ƙauracewa, saboda waɗannan abinci ko kuma yaji kan tayar da ciwon. Haka zalika, mata masu juna biyu na iya samun gyambon ciki, ko da yake ba duka ƙwarnafi ba ne ke kawo shi ba. A cewar wasu doktoci, wasu daga cikin irin abincin da ya kamata a ƙauracewa sun haɗa da kabeji, da wake, da madara, da sinadarin caffeine wanda ake samu a cikin shayi ko gawa. Haka kuma lemon tsami da abinci mai yaji da maiƙo su ma suna iya tayar da cutar olsa, a cewar likitoci. Sun ƙara da cewa dole ne kuma mai fama da cutar ya ƙauracewa shan giya da taba da kuma shisha. Sannan kuma mutane su daina shan magungunan hana ciwon jiki ba tare da likita ya rubuta musu ba. Cutar gyambon ciki dai idan ta yi ƙamari takan janyo matsalolin kiwon lafiya da dama, cikinsu har da zuban jini da kuma cutar daji, wato cutar kansa. Sai dai akan samu gyambon ciki da ke warkewa da kansu.